Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. ‘Yan uwa, a wannan shiri na Taskar Hadisai na muna samun hadisai takaitattu da suke da alaƙa da ɗabi'unmu ko kuma da mu'amalarmu. Yau muna tare da hadisai da suke magana akan kyakkyawar ɗabi'a, kamar yadda Allah ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tazkiya, wa innaka la'ala khuluqin azim. To lallai kana kan ɗabi'u masu daraja, ɗabi'u masu girma. To daga cikin hadisai da suke maganan ɗabi'u musamman na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a wannan ɓangaren lallai muna da buƙatar mu kwaikwayo da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Afuwar shi, gaskiyar shi, amanar shi, kunyar shi, kyautar shi, duka yana kamata duka komai da komai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sallar shi kawai da alwalan shi ba. To hadisin mu na yau shine ce an Anasin radiyallahu anhu qal kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ahsanan nasi khuluqa, muttafaqun alayhi. Kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ahsanan nasi khuluqa. Mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance wanda ya fi kowa kyakkyawar ɗabi'a. To lallai mu kwaikwayo da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wajen kyawawan ɗabi'un shi, da wannan da'awar mu za ta kasance ta yi tasiri. Kuma ba wai manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, a'a, wanda ya zauna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tsawon shekaru 10, ya ce bai taɓa ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya dake shi ko me yasa kai kaza ko me yasa ba kai kaza ba, shekara 10. Da wannan ana sai ba wa manzan Allah certificate wanda ya fi kowa kyakkyawan ɗabi'a. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi gaba ɗaya gaba ɗaya khuluqan, ɗabi'un shi ta kowane ɓangare ya fi na kowa a nan duniya. In ka haɗa haƙurin shi da namu babu haɗi. Da wannan ma malam Bahaushe in an mai rasuwa aka ce ya haƙuri, sai ce haƙuri sai wa, haƙuri sai ma'aikin Allah. Da wannan duka ɗabi'un ka ɗauka na manzan Allah sallallahu alaihi sallama shine mafifici. Da wannan shiriyar shi kuma ita ce mafificiyar shiriya. Wa khairul hadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To lallai mu kwafo ɗabi'u kyawawa daga gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu duba irin littafin Makarimul Akhlaq na Al-Kharaiti, yana kawo mana hadisai masu yawa dangane da kyawawan ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko Min Akhlaqir Rasuli sallallahu alaihi wasallam, wani littafi na Muhammad Abdul Ati Buhairi, yana ba mu samari na kyawawan ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu duba tun a cikin jahiliya, ma'ana tun kafin a turo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Quraysha suka sa mai laƙabi Al-Amin, amintacce. Da wannan sun ga amanar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, na sun gani a ƙasa suke kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Al-Amin. Kuma har yanzu shine as-sadiqu al-masduqu, mai gaskiya kuma wanda ake gazgata shi idan yayi magana. Wannan hadisi kenan na Anas ibn Malik yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ahsanan nasi khuluqa. Allah mai girma ɗaukaka ya taimake mu akan gyaran ɗabi'unmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.